Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad kashi na 6 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Zayyad kam kasa haƙuri nan ya shiga kiranta, amma ta ƙi ɗagawa. Haka kawai ya samu kansa cikin damuwar yanda ya ji muryarta, dan sosai yake tausayinta. Ba ƙaramin jarumta ta yi ba da auren nan nashi, yana jinjina mata akan hakan. Rashida ce ta kalli Anisa tana cewa, ko ki tafi gida yanzu ko ki shiga ɗaki ki ɓuya. Dan abin da na shirya a kanki ne bana so ya ganki. Wane irin na tafi? Ai sai dai na ɓuya, don wallahi ina gidan nan har sai amarya ta gama kwanakinta kafin mu tattara mu yi gida. Ta faɗa hakan tana wani fari da ido. Sai ta gaba ta shiga ɗakin Rashida, ta sanya wayar ta silent, ta kunna data, ta fara chatting. Nan sauran da ke falon suka shiga shewa da ci gaba da hira. Lokacin da suka ji diran motar Zayyad, sai duk suka shanye fara'arsu, suka mai da fuskar su tamkar waɗanda aka yi wa mutuwa. Har ya shigo da motarsa cikin gidan, ya ɗauko ledar kazar da ya siya wa Rashida ya bar nasa a cikin mota. Akan in ya fito daga ɓangaren ta zai tsaya ya ɗauka sai ya wuce. Yana isa ƙofar ya murɗa handilin ya shiga da sallama. Suka amsa masa, amma yanda ya ga fuskokin cikin damuwa ya sa shi tsayawa tare da amsa gaisuwarsu. Rashida ce ta miƙe ta iso inda yake ta amshi ledar hannunsa. Sannu da zuwa. Lafiya na gan ku haka? Mu je ɗakin ka sai ne maka bayani. Ta ce tana wucewa gaba. Ya bi bayan ta ya saka mukulli ya buɗe ɗakin ya shiga. Ta bi shi a baya tare da rufe ƙofa. Rashida, na gan ku da cikin damuwa, ko wani abin ya faru ne? Zayyad, ban so faɗa maka ba saboda ganin yau ranar farin cikin ka ne. Ka bari zuwa goben Allah ya kai mu sai ne maka bayani. Kin ga Rashida, ki faɗa mini kawai don hankali na ba zai kwanta ba ganin ki cikin damuwa. Da masu Anisa ne suka je side ɗin Safina domin su yi mata hira kafin ka shigo, saboda ƴan uwanta sun tafi sun bar ta ita kaɗai. Amma abin mamaki, sun mata sallama sun buga ƙofar shiru bata buɗe ba, ta yi banza da su. Ban taɓa tunanin Safina za ta yi haka ba duba da yanda na ɗauke ta. Wallahi har cikin raina yanda Anisa da Zaliya suke a gurina haka na ɗauke ta. Amma ita ga dukkan alamu da wata manufa ta zo gidan nan. A ce yanda na dinga zuzuta kirkinta ga 'yan uwana, amma lokaci guda ta gwale ni ta sa na ji kunya. In za ta wulaƙanta kowa, ai bai dace a ce ta yi wa 'yan uwana haka ba. Ko dan yanda na ɗauke ta. Ta ƙare magana cikin zubar da ƙwalla. Tana danne baƙin cikinta da kishin da ya taso mata. Domin kuwa in ta tuna yau a ɗakin wata zai kwana, sai ta ji wani irin abu ya tokare mata wuya, kamar ta haɗi zuciya ta mutu. Zayyad jikinsa ne ya sanyi, yana duban ta, ya ma kasa magana saboda tsabar mamakin Safina. Dan bai taɓa kawo za ta yi irin haka ba. Nisawa ya kamo hannun Rashida ce, ki yi haƙuri, kuma insha Allahu zan tsawatar mata don ba zan taɓa yarda ta wulaƙanta ki ba saboda kina da muhimmanci a gare ni. Abin da ya mini ciwo har na dan na san da gangan ta hakan, sun ce suna jin ƙarar waƙa daga wayarta a falo har ma tana rerawa, hakan ya tabbatar da tana sane daga ɓangare na ne aka je gunta. Ashe yanda na ɗauki Safina ba haka ta ɗauke ni ba. Na yi haƙuri, na danne damuwa da kishina, na kwantar da hankali na ganin na san wacce za ka ɗauko mini. Ba za mu samu matsala ba, amma daga zuwanta sai ta wulaƙanta ni. To in ma ni take zaton ta yi wa, ai ƴan uwana ta yi wa. Ta ƙare tana rusa kuka mai cin zuciya. Ran Zayyad in ya dubu to ya ɓaci, don har ga Allah ya yarda da duk abin da ta faɗa. Duba da ya san halinta kuma ganin yadda ta ba da haɗin kai sosai a bikin nan nasu. Jawo ta ya jikinsa yana buga bayanta tare da bata haƙuri akan zai ɗauki mataki. Ɗagowa ce tana danne kukanta. Ni fa ba na faɗa maka ba ne don kai mata magana, kawai na kasa danna abun a raina ne. Dan ta yi matuƙar bani mamaki, ban yi zaton haka ba. Kuma saboda su Anisa sun yi fushi sosai har ta kasa zama a gidan ta wuce gida. Dama tun ɗazu da 'yan uwanta suka kawo ta nan sashin su, bayan fitar su mun ji suna ƙananun maganganu, amma ban kawo komai ba. Tunda ni gaskiya ban ɗauki Safina da wani abun ba. Haba Rashida, me yasa zaki bar Anisa ta tafi? Allah ya sa ba za ta faɗa a gida ba. Sai da na kwaɓe ta nace su bar magana a iya tsakaninmu don kar wasu su yi mini dariya.
To shikenan, bari zan samu Safunan. Wannan kazar ki ce, ki ci ke kaɗai, ke da yara. Sai kuma ƴan uwanki, ga nasu ledan nan sai ki ba su. Bari na je, sai da safe. To Allah ya tashe mu lafiya, ta faɗa a raunane. Zayyan ne ya fito tana biye da shi har ya rufe ƙofar ya nufi waje. Ta tsaya a ƙofar ɗaki, ya isa motarsa ya ɗauki kazarsu da lemo ya wuce ɓangaren Safuna yana ɗaga mata hannu. Murmushin yaƙe ta masa tana jin wani tuƙuƙin baƙin ciki yana taso mata. Bata taɓa jin tsanar Safuna ba irin na yau, don ji ta kamar ta babbaka musu wuta su ƙone akan yadda zai tafi wajenta. Hakan ya sa ta saki ƙofar ta fito a hankali ta lallaɓa ta iso windon Safuna ta kara kunnenta don jin wainar da za a toya. Shi kuwa yana isa ƙofar ya buga da ambaton sunanta. Dama tana falo, sai ta aje wayarta da sauri ta miƙe sai ta isa ƙofar. Ta buɗe kanta a sunkuye. Kama leda hannunsa ta yi, maimakon ya saka mata sai ya riƙe gam. Ya juya ya rufe ƙofar tare da wuce ta, ya samu kujera ya zauna yana cire hular kansa. Fuskarsa a haɗe. Safuna bata ga fuska ba, shi yasa bata gane da wani yanayi ya shigo ba. Ta samu one seater ta zauna tana matsa yatsunta. Sannu da zuwa, Safna, ya ambata sunanta cikin kausasa murya ba tare da ya amsa mata sannu da zuwan ba. Yadda ta ji muryarsa ya sa ta ɗago kai da sauri ta ga fuskarsa a murtuke, sai ta ji gabanta ya faɗi. Ina so ki sani, idan za ki wulaƙanta ni ko ƴan uwana ko wani nawa ki yi, amma banda Rashida da ƴan uwanta, domin banda kamar ta. Mace ce mai haƙuri da kawaici, ta yi matuƙar bani haɗin kai wajen auro ki. Ba zan lamunci cin mutunci ko cin zarafinta ba, don wallahi zan iya yin komai a kanta saboda ba dan bana son ta ba ne na aure ki. Haba, daga zuwanki zaki fara nuna halin da ban taɓa zaton ki da shi ba. A ce ƴan uwanta su zo gunki don su yi miki hira kafin na dawo, amma su yi miki sallama, su buga miki ƙofa, kuma suna jin motsin ki a falo, amma kika yi banza da su. To daga yau kar ki ƙara, ba zan ɗauki wulaƙanta mutane ba. Ya ƙare magana cikin nuna ta da yatsa. Safuna kam tun da ya fara magana ta sunkuyi da kai ta soma zubar da hawaye. Jikinta har ya ɗau zafi. Nan take ta ji zazzaɓi. A ce ranar daren amarcin su su fara da faɗa wanda bata san hawa ba bata san sauka ba. Ta san dai wannan makirci ne kawai suka shirya mata. Amma yanda suke buga ƙofar kamar tara a ba zai sa ta buɗe ba. Dan ta tsorata da su. Sannan ba su yi mata sallama ba balle ta ce cikin lumana suka zo. Zayyan ne ya miƙe ya cire babbar rigarsa ya ajiye a kan kujera ya wuce kicin ya ɗauko plate. Bai damu da yanayinta ba ko ya lallashe ta, don shi ma ya ji zafin abin da ta yi. Kuma dole ne ya nuna mata kuranta yanda ba za ta kuma aikata hakan ba. Dawowa ya da plate da kofi a hannunsa ya zauna a kafet ɗin tsakiyar ɗakin ya ciro kazar a leda wadda aka ƙunshe a foil paper. Ya buɗe ya fara ci yana faɗin, ki sauko mu ci. Ya ƙare magana ba tare da wata kulawa ba. Safina miƙewa ta bata ce mishi komai ba ta wuce zuwa bedroom ɗinta. Tana shiga ta kwanta a can ƙuryar gado tana kuka mai tsuma zuciya. Ga mugun ciwon kai da ya addabe ta, ga kuma zazzaɓi da ɓacin rai. Ta rasa tunanin me za ta yi, haka ta lumshe ido ta rufe, sai hawaye ne ke zuba. Zayyana zaton sa ko ta shiga nan ta wani abun ne ta fito, amma shiru bata dawo ba. Har ya gama cin kazar ya naɗe sauran ya ajiye plate ɗin akan center table. Da ragowar lemon ya miƙe ya ɗauki hula da babbar rigarsa ya shiga cikin bedroom ɗin. Ko da ya ganta a kwance bai kula ta ba, don ya kula fushi ta yi. Shi kuma akan Rashida zai ɓata da ita don ba zai lamunci haka daga gare ta ba. Ajiye rigarsa ya fito falo ya isa kicin ya sauko da butar kettle ɗinta da take cikin kwali. Ya ciro ya wanke butar ya zuba ruwa ya jona ruwan wanka. Falo ya dawo ya zauna yana duba saƙonni a wayarsa wanda duk na mutane ne da suka yi mashi fatan alkhairi. Rashida kuwa lokacin da ta Zayyar yana korawa Safina faɗa wani sanyi ta ji a ranta. Dan har ta bar jikin windon ta koma ɗakinta zuciyarta cike da farin ciki. Addu'a kawai ta shiga jerowa kan Allah ya sa su kwana suna faɗa, kar wani abu ya wakana a tsakaninsu. Haka ta sake ta ci kazar da ya kawo tare da 'yan uwanta waɗanda ba su yi bacci ba. Sai da suka kai kusan 12n dare suna hira kafin daga bisani kowacce ta nemi gurin kwanciya.
Zayyar kwan bayan ya yi wanka ne ya zo kan gadon ya kwanta yana duban Safina da take sauke ajiyar zuciya, da alama bacci ya ɗauke ta. Ba haka ya so daren farkon su ya kasance ba, domin wannan ranar ya daɗe yana mafarkinta. Sai dai kash, Allah bai nufa hakan ba, don har lokacin bai yi nadamar abin da ya mata ba, saboda laifinta ya gani. Kuma a tunaninsa ta wannan hanyar ne kawai zai magance ɓarakar da take shirin kunno masa a gida. Daga zuwanta za ta fara haɗa shi faɗa da matarsa ta haddasa damuwa wanda bai zaci haka daga gare ta ba. Da tunani barkatai bacci ya awon gaba da shi. Da asuba kiran sallar wayar Safina shine ya tayar da su duka su biyun. Dan dama tana da apps ɗin da ke kiran sallah in lokaci yayi. Farka ta amma ta kasa kwakwaran motsi saboda ciwo da jikinta yake yi. Ga kuma wannan ciwon kan har yanzu. Dan a cikin baccin ma tana jin sa, dan dai baccin ya ci ƙarfinta ne. Zayyan ne ya miƙe ya shiga banɗaki ya ɗauro alwala ya fito yana ambaton sunanta. Kamar ba za ta amsa ba haka dai ta daure ta amsa ta tashi zaune. Ki tashi ki yi sallah, zan je masallaci. To ta ce mishi ya fice, ita kuma ta sauko ta wuce falo. Ta shiga kicin ta ga ya amfani da kettle. Sai ta zuba wani ruwan ta kunna ta jira ya fara zafi, ta dawo ta ɗauki buta a banɗaki. Ta koma ta zuba ruwan zafin a ciki. Ta ƙara zuba wani ruwan. Saboda in ta idar da sallah za ta yi wanka. Domin kuwa ruwan zafi za ta gasa jikinta don yadda take jin jikinta yana ciwon nan. Sai da hakan. Tana zaune a dadduma tana lazumi, Zayyar ya shigo bedroom ya same ta. Zama ya a gabanta yana duban fuskarta, ita kuma ta sunkuyar da kai. Ta ce ina kwana? Bai amsa ba sai da ya ɗago fuskarta ya ga idanuwanta sun kumbura, wanda ya san kuka ta yi, sai ya ji ba daɗi a ransa. Safina lumshe ido ta hawaye soma zubo mata. Saboda na yi miki faɗa shine zaki hukunta kanki da kuka har idanuwanki suka kumbura ko? Ka yi haƙuri, ba faɗan da kai mani ba ne ya sa ni kuka, kewar gidanmu da su Umma ne yake sa ni zubar da ƙwalla. Kuma ka yi haƙuri da abin da ya faru jiya, insha Allahu za a kiyaye. Hakan ba za ta sake faruwa ba. Idan kika yi haka zan fi kowa farin ciki, sannan ki daina zubar da hawayenki. Ba na so. Safina, sanda nake miki babu wasa a cikinsa, don Allah ki zauna lafiya da Rashida. Ki mutunta ta don ita ma tana son ki. Ya faɗa yana jawo ta zuwa jikin shi yana rarrashin ta. Bata iya yin magana ba sai ajiyar zuciya take saki. Domin ita me za ta ce, sharri ne an riga an yi mata, to kuma me za ta ce? Ganin ranta a ɓace don ta sake, shi ya tashe ta ya ninke sallah ya ajiye, ya komar da ita gadon suka zauna. Nan yake yi mata hirar walimar su da yanda ta kasance. Ita dai Safina bata ce mai komai ba, kawai jinsa take yi. Domin har yanzu zuciyarta a cunkushe take. Ga kuma gajiya ga yunwa da take ji. Domin rabonta da abinci tun jiya da rana, shi ma ba wani ci ta da yawa ba. A gurguje ta ci. Kuma a hakan nan ya samu abin da yake so. Ba wani daddaɗan kalamai, babu wani nuna soyayya, shi dai kawai kansa ya sani. Banda kuka na takaici babu abin da take yi. Gani take kamar ma ba wata soyayya ta a zuciyarsa sai na matarsa, tunda bata ga wani tausayinta a idonsa ba. Haka ya miƙe ya fita falo. Haka ya miƙe ya tafi falo. Daga nan kuma tana jin shi ya shiga wanka. Da ruwan da ta jona domin ta yi wanka ta ji daɗin jikinta da shi ya amfani. Ko da ya fito shi ya sirka mata ruwan wankan. Ya fito yana ki tashi ki tashi ki wanka ki samu ƙarfin jikinki. In kin fito sai mu kwanta zuwa ƙarfe 9 sai mu karya na fita. Dan na san ƴan uwanki ƙila su zo da wuri. Gyara kai ta yi haka ta tashi babu wata kulawa. Ta shiga banɗakin hawaye yana zubowa a idanuwanta. Shikenan abinda bata taɓa zata ba shi ya zata a gidan aurenta. Gani take wannan mijin da take matuƙar son sa kamar bai dace da ita ba, ganin babu wata soyayya ko kulawa. Ruwan ne ya ƙare, ta ƙara fitowa.
Yana kwance ya ce, "Ina za ki je?" "Ruwan ya ƙare, zan saka wani ruwan zafin ne." Yana chatting ne ajiye wayar yana kawo botikin, "Sai na juye miki, dama na mayar da wani." Ya faɗa yana ajiye waya a gefen durowa, ya miƙe ya amsa. Ba jimawa ya dawo mata da ruwan ya miƙa mata. Yana murmushi. Karɓa kawai ce ta koma ciki, ba jimawa ta fito ta shirya cikin doguwar rigar shadda purple wanda ta sha aiki tun daga sama har ƙasa. Ta shafa mai, ta saka kwalli, ta koma gado ta kwanta. A nan ne ya kashe datar sai ya murgina zuwa inda take. Ya rungume ta. "Ki yi haƙuri da duk abin da ya faru jiya, wallahi raina ne ya ɓaci. Ban so daren ya kasance haka ba, amma insha Allahu ne miki alƙawarin tsawon kwana 6n da za mu yi sai ya zame miki tamkar daren farko a kowace rana. Saboda tanadin da ne miki na soyayya ba za ta tafi hakan nan ba. Na gode da kika kawo mutuncinki gidan aurenki, Allah ya miki albarka. Ya ba mu zuri'a ta gari wadda za ta zame mana sanyin idaniyarmu. Ina matuƙar ƙaunar ki Safina, ina jin ki a can ƙasan zuciyata wanda ba zan iya misalta miki ba. Allah ya albarkaci zaman mu ya kauda dukkan fitina." "Amin ya rabu, ni ma ka yi haƙuri da abin da na jiyan, ban zaci zai zama laifi ba. Duba da a wannan lokacin kai kaɗai nake tsumayen jira na yi tozali da annurin fuska. Shi yasa ban buɗe ƙofa ba ganin dare ya yi. Amma ba zan sake hakan ba, na yi maka wannan alƙawarin. Duk abin da kake so shi zan yi ko da raina baya so. Matsawar bai saɓa wa addini ba." "Allah ya miki albarka amaryata, ya saka miki da gidan aljanna. Na yarda da ke, na san ba za ki zama silar damuwata ba. Mu kwanta mu yi bacci, kafin anjima sai na haɗa mana breakfast. Kai kuma, i mana, ai tun yau aikina na kula da ke zai fara. Sai na tabbatar miki da gidan Zayyad ne farin cikinki na duk duniya." Murmushi mai sauti Safina ta dan sosai kalamansa suka yi tasiri a zuciyarta. Nan take ta ji duk wata damuwa ta yaye a cikin ranta. Ta kuma yi mishi uzuri bisa abin da ya mata jiya. Lumshe ido ce tana sauke numfashi a hankali. Shi kuma a wannan yanayin jinsa yake yi a wata sabuwar duniya, gashi ga abin ƙaunarta wacce yake mata wani irin so.